Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa yawan neman gafarar Allah, saboda ni ina neman gafarar Allah a kullum sau 100. Wannan sau 100 yana nufi a taƙaice ne, ba yana nufi kullum 100 kawai yake yi ba. Don Abdullahi ibn Abu Hurairah ya ce a wuri ana zaune wuri ɗaya na ƙirga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi istighfari yana cewa Allah rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Na ƙirga yayi 100 a wuri ɗaya muna zaune. To in ya je wani wuri kuma nawa zai yi a cikin wuni fa? Wannan Annabi ya ba mu takaitaccen misali. To banda istighfari, la ilaha illallah, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah fa, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim fa. Idan ana zaune a wuri ɗaya ya ce rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur, bayan Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. To ya kake ji shi kuma sauran zikirin ya yake yi? Idan ya ce wa wani, don wani ya ce ina so in makwabce ka aljanna, sai ce kai, in dai kana son haka to la yazalu lisanuka rabba, ya ce ayyukan musulunci sun yi yawa a kaina, ka bani mai sauƙi. Sai ce harshenka kada ya bushe da yawan, kada ya bushe, ya zama koyaushe harshenka ya zama ɗanye ne a jike yake da yawan ambaton Allah. To ya kake tsammani shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Duk abin da annabi yayi umarni fa ana awwalul abidin, yafi kowa yawan yi ne. Haka ka zama mai yawan ambaton Allah. Bayan Allah na gari da wannan ne suka yi fintinkau kuma suka samu ƙaunar Allah a cikin suka samu ƙaunar Allah daga gare shi gare su. Kuma yawan ambaton Allah na gaskiya a ɓoye musamman, zakar Allah khaliyan, musamman kuma zikirin da zai sa har ka zubar da hawaye kai kaɗanka, ta hanyar kana karanta Qur'ani ko kana ambaton Allah, kana ce subhanallah, sai ka hararo man Allah, Allahu akbar, ka hararo buwayar Allah, ka ce la ilaha illallah, ka hararo ka ɗautakar Allah, subhanallahi al'azim. Irin wannan in kana tuna girman Allah a zuciyarka har ya iya sa a ɓoye kake har kai kuka, to wannan shine mutum ya kai martabar da ake nema a cikin zikirin Allah.